Mai tsawo, hadisi na 2937. Annabin Allah ya ce fa'afa yaminan wa afa shimalan ya ibadallah fasbutu. Idan Dajjal ya zo shi zai kada ɓangaren dama, abin da Bahaushe ta wai sai ya kura bangon duniya. Wannan a wajen Bahaushe ne bangon duniya. Idan yayi dama zai kure, idan ya dawo hagu zai kure. Sai annabin Allah ya ce ya ibadallah fasbutu, ya ku bayin Allah ku toge akan imanin ku idan ya zo shi. Ashe kenan mai imanin ne yake toge, wanda bai da imani ba. Ba a ce alaikum bi talabil iman ba, a fasbutu, mai imanin ne yake togewa akan imaninsa, wanda bai da imani wannan al'amarin sa ya kare kwata kwata. Yace ya tilqahum fa yad'uhum fa yu'minuna bihi wa yastajibuna. Zai zo wa mutane inji annabin Allah sai ya kiraye su, ku biyo ni, ni Allah ne, ni ne Allah ku. Sai ce mun bi ka, mun yi imani, mun amince kai Allah ne. Annabin Allah ya ce wannan shine zai faru da al'umma idan ya zo shi. Yadda kake ga yanzu masu son Allah sun yi karanci al'umma, to sai ya zo ga abin mamaki. Sai a hada al'umma gabaki ɗaya sai a ce mai imani da ya saura cikin su, dan daga ya ce a bi shi za a bi shi. Daga cikin abin da zai sa ya ce a bi shi a bi shi, abubuwan da yake yi ne. Daga ciki abin da yake yi wanda ke bayyanuwa, wani sai ya ɗauka mu'jiza ne ko karama ne, alhali ba haka ba ne. Allah ya masa wannan ne don ya jarbi imaninka da nawa. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hadisi ya zo cikin Sahih Muslim cewa fa ya'muru sama fatumtir wal arda fatunbit. Dajjal ya tsaya cikin al'umma haka sai ya ce sama saukar da ruwa, sai ruwa ya sauko sha, sai ce dakata, sai dakata, sai ce kara saukowa ruwa, sai sauko a sama, sai ce dakata, ya ishe ku haka, ya ishe ku ruwan saman, sai ku ce eh, sai ce to a bashi haka. Sai ya zo samu ƙasa a cikin jeji, hadisi ya cikin Sahih Muslim, cikin ƙasa da ba a shuka komai ba, ko sahara ko kuma macaccen jeji wanda in kana iya so ka ce bakin mai ya kashe shi, sai ya ce fitar da amfanin gona, sai ga masara ta fito ta daidaita da goyo da komai, sai ce masu su ɗiba. Sai ya samu sahara da babu komai, sai ya ce wake fito, sai wake fito, yabanya ta yi kyawu, duk mai buƙata ya ɗiba. Yana da ikon ya ce sama ya ruwa ta yi, bari ta bari, ba wai mu'jiza ne ko karama ya ba, a'a, Allah zai wannan ya jarbi imanin ka da nawa. Yayi kake zato ga wanda za a ce sama ya ruwa yayi? In ya samu mutum mara imani ya kake tsammani da shi? Ai al'amari ya kare, yi an yi, bari an bari, fi kasa fitar da abu ta fitar, sai da shi ta tsayar. Jama'a, ya muke zaton wannan musiba za ta kasance gaba gare mu? Banda wannan kuma, daga cikin abubuwa da ke bayyana cewa musifa ke tunkaran mu, bayan kaji zai ce a yi ruwa a yi, a ɗauke a ɗauke, ƙasa fitar da abu ta fitar, bushe da shi ta bushe. Daga cikin mai a cilƙaun sai ya wajen wasu jama'a, fa yad'uhum, sai ya kira Yesu, ku zo ku yi imani da ni, ku zo ku yi imani, ni ne Allahnku. Yana da'awar cewa shi Allah ne, shi ya cancanta a bautawa. Fa yarduna alaihi qawlahu, sai su mai da maganar su, a kai ba Allah ba ne, Allah mu bai ce mana haka yadda kake haka yake ba, kai ba Allah ba ne. Sai ce to ai na ce ayi ruwa an yi, ba shine Allah yake ba? Huwa allazi yunzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmata. Ai aikin Allah ya ce ayi ruwa an yi, ko ba wannan ba ne aikin Allah? Baya da nan kuma ya ce a da amfanin gona an fitar, shine aikin Allah. Me dalili? Qur'ani ya ce afara'aytum ma tahrithun a antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un law nasha'u laj'alnahu hutaman fadaltum tafakkahun. To Allah shi yake saukar da ruwa, shi yake tsirar da wa kasa. To yau ga Dajjal yayi. Me dalili? A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna hum la yuftanun. Kawai mu ce mun yi imani a bar mu kara da kawai, ba za a jarabe mu ba, haza ghairu mumkin. Sai Allah ya jarabe mu. Sai su mai da magana sa, kai ba Allah ba ne, ce na ce ai ruwa an yi, na ce amfanin gona ya tsiro ya tsiro. Fayansarifuna anhum, fayansarifu anhum, sai Dajjal ya tafi ya ce ba ruwa na da ku, ku jama'a ne da ku kafirce mini, ku kafirai ne, irin yadda Fir'aun ya ga Annabi Musa, wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Fir'aun ya ce Annabi Musa kai kafiri ne, kai ka je ta magana, wai annabin Allah ne yake cewa kafiri. To sai shi da jala ce ku kafirai ne wannan jama'a din. Yana tafiya daga gare su, fa yusbihuna, sai su waye gari mumshilina, sun koma talakawa, laisa bi aidihim shay'un, babu komai a hannunsu min amwalihim, na dukiyoyinsu. Da wancan iya da miliyan 100, yau akawun ɗinsa ya koma empty, ya koma ɗan dako a kasuwa. Wancan iya da miliyan 50, ya ƙi bin Dajjal, sai Allah ya ƙarar da dukiyarsa, ya waye gari abincin da za a ci a gidansa ya fi ƙarfinsa.
Talauci da kai watakila matakin da zaka cire hular kayan ka sayar. Haka za su koma. Duk wanda bai iman Dajjal ba zai koma matalauci a duniya. Sai ka zaɓi ɗaya: abin da ke hannuna ya ƙare na bi Allah shi ya fi, ko kuma ya bi Dajjal mu ci duniya. Duk wanda ya bi Dajjal miloniya ne. Wanda ya kafirce wa Dajjal, duk dukiyarsa da ikon Allah, Allah zai jarrabe shi, duk za ta kare. Idan kai ne kuɗi ne musulmi, ka san idan ya doshi, in kana da miliyan 100, ba ma ke kuma baka da naira 10, ba ma ke koma kana yin dako dako ma na ruwa a kayan ka, ba ma ka sayar ba, dako ruwa kake a biya ka. Sai ka zaɓi ɗaya, aljanna ko duniya. Idan kana da ƙaramin jari 100,000, 200,000, 300,000, wanda yanzu shine ƙaramin jari wajen 'yan kasuwa, sai ka zaɓi ɗaya: ko a bi Dajjal a ci duniya, ko kuma a bi Allah kuma a koma cikin halin kaka na kayi. Don wanda suka ce ba mu yadda kai Allah ba ne, ko kayi ruwan muna da labarin zaka zo, ko ka ci amfanin gona ya fito muna da labarin zaka zo kai wannan, mun kika. Sai Allah ya jarabe su su koma talakawa. A hasiban nasu ayyuku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Baya da haka jama'ar da suka bi shi sai ya tafi da su, ko kun kafirce masa. Wa yamurru bil khariba, hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim, ya ce zai zo shi sai ya wuce al khariba, macaccen wuri, irin wani wuri da yake can jeji da bai da amfani ko kaɗan. Ashe wajen da zai wuce din akwai ainihin ko zinare ko azurfa ko man fetur. Yana zuwa fa yaqulu, sai ya ce ukhruji khunuzaki, wannan jeji fitar da duk ainihin taska na arziki da ke ciki. Yana faɗan wannan sai ga ƙasa ta fitar da komai. Fatadba'uhu khunuzaha, sai dukkan abin da ke cikin ƙasa, zinare, azurfa, man fetur, komai da komai, sai riƙa bin Dajjal ka ayasibin nahali, yadda ka san mazan kudan zuma ke bin abu haka suke bin sa. Yadda ka san zuma ta kewaye dan adam sama da ƙasa, to haka za ka ga daga ya zo sai ce zinare, azurfa, man fetur ku fito, sai su fito kawai, sai su riƙa bin sai yadda ka san kudan zuma. Kudan zuma ma maza ba mata ba, saboda maza sun fi tsanani. Haka ne? Tayyib, wannan shine asalin ainihin ayasibun ainihin nahali kenan. Yadda ka san ainihin mazan kudan zuma ka za ka bin Dajjal haka dukiyoyi. Idan ka bi shi to zinare da azurfa wurin ka da ikon Allah wannan ba mushkila ba ne. Idan ko baka bi shi ba to ku ne ainihin talakawa, tantiran talakawa a duniya. Wannan jaraba ne ko ba jarabawa ba? Halitta ta Allah ta tsaya da ce zinare fito ya fito, azurfa fito ta fito, fetur fito ta fito. Idan ka bi da wataƙila lokacin ko man fetur mutum ba zai saya ba. Full tank anytime za a yi wa mutum wataƙila. Me dalili? Don Allah jarbi imanin mu. Yana cewa fito, ba sai ya sa a tona ba, a kawai fito, ba sai an samu geologist an zo an yi research an duba akwai mai ko babu ba, yaya za a tona, yaya za a yi kaza kaza, ina engineers, duka wannan ba buƙatar su. Kawai idan ya ce kun sai zama mai fa yakun, amma na ba shi yake da ikon yin wannan ba, Allah ke da ikon wannan dan ya jarbi imanin ka da nawa. Mafhum? Tayyib. Baya da haka kuma daga cikin abin da ke faruwa na jarrabawa, hadisi ya ƙara tabbata cikin Sahih Muslim, yada rajulun mumtali'an shabban, sai ya kira wani mutum da ke ainihin cikin shekarun samarta, cikakken saurayi, fa yadribuhu bisayf, sai ya sara wannan matashi da takwabinsa. Idan ya sara fa ya qadahu jislatayn, sai ya yanka saurayin jisla guda biyu, wato sai ya tsaga saman sa haka daga sama har kasa, ya raba shi biyu yadda ake tsaga rake a tsaye, ko ya yanka shi biyu yadda ake yanka rake a kwance. Idan matashin ya mutu ya faɗi a wurin, me ya saura? Sai jama'a yan uwansa kowa hankalin ya tashi, an kashe dan uwanmu. Sun mai da sai da jale ce tashi kai, yana faɗa sai mutumin ya tashi. Fa yi da sai ce kai da ni Allah ne, sai ya ce eh. Wa yatahallal wajhuhu wa yadhak, sai matashin ya tashi yana farin ciki, yana annashuwa, yana dariya. Zai kashe mutum sai ya ce tashi, sai ya tashi da ikon Allah. Da wannan malaman sunna ke ƙara tabbatar da cewa shi yake gaya maka ashe mutumin da ya mutu don Allah jarbi imanin ku ya ba shi ikon ya tada mutumin da ya mutu ma a cikin kabari. Yanzu ga wani ya kashe ya ce tashi kuma ya tashi. Mutum ga mara imani ne saura aikin Allah yake tunani. Mai imani ne kadai ya san a cikin aikin Allah akwai abin da ya saura. Amma ga mara imani shi kenan shi ya samu Allah sa babu damuwa. Waɗannan musifu ne masu girman gaske. Shi yasa nake cewa fitnatud Dajjal yakunu btila'an aw takunu btila'an li jami'in nasi. Fitinarsa wannan jarrabawa ne ga dukkan mutanen duniya. Zai kashe mutum da ikon Allah ya tayar, zai ce dukiya da fito da fito, zai ce ai ruwa da ikon Allah ya saukar da ruwa, zai kuma ce ka haka ta da amfanin ruwa da ikon Allah ta fitar. Me kuma ya saura? Babu wani abin da kake tsammani da ya saura. Sai na huɗu, mai yatba'u Dajjal minan nas. Wane ne a cikin mutane zai bi Dajjal? Su wane ne jama'a da za su bi shi idan ya fito?
Yaya siffofinsu suke? Muna da buƙatar mu san siffofinsu dan ni da kai mu yi ƙoƙarin neman kariya daga cikin wannan siffofi din. Mafhum? Tayyib. Na farko, hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisi na 2944. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: yatba'u ad-dajjala min yahudi Asbahan 70,000 alaihim at-tayalisa. Yahudawan Asbahan wani wuri ne can wajen Isra'ila. Malamai sun yi saɓani a wurin, amma na magana mafi inganci wajen Isra'ila ne. Yahudawan wannan wurin guda 70,000 za su bi Dajjal. Tare da su akwai kaya mai kama da kayan da fastoci ke sawa, irin wannan kaya da ake sawa gowns a cocin nan, wanda za ga babban Kirista ya sako. To irin wannan kayan suke sawa. Ɗaya kenan. Na biyu, wasu malamai suka ce yana ma kama da kayan da ake sa a matriculation ko kuma convocation a jami'o'in mu, saboda wannan kaya ma ya fi kama da na Kiristoci. Hular ma idan ka kwabe yanzu haka za ka ga ciki ana sa wani lokaci wannan ta fasto ne ko ta kaza a ciki. Ni ya taɓa ganin wata hula ne wannan kuma cikin jami'o'i ake sawa. Kawai mutanen biyu ke ne Bayero University Kano, jazakumullahu khairan, su suka nisanci wannan hula, suke saka hula irin yar karama kawai akai ordinary hula. To irin wannan kaya masu geza-geza, akwai gawar farko Yahudawan Asbahan mutane 70,000. Daga ya sauko tsakanin Siriya da Iraki ta can wancan ɓangaren, ai tsakanin tsuken wannan wuri na Isra'ila ne. Yana saukowa to zai samu gawar fari guda 70,000 Yahudawa. In ya ce a risa, su ce mun daɗa risawa, ayi ayi, a bari a bari. Sai gawa ta biyu. Asar ya tabbata a cikin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Sheikh Muhammad Mustafa Imam hafizahullah yana kafa hujja da shi cewa annabin Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce wa aktsaru man yatba'uhu an-nisa. A cikin wannan al'umma gawar farko da wasu bi su ne mata. Har cikin wannan asar da ake tattarowa, saboda tsoron Dajjal, dan adam zai iya kama matarsa ko uwarsa ko ƴarsa ko ya ko kanwa ya ɗaure ta a gida a cike yadda ake ɗaure akuya da da ainihin sarƙa ko igiya, sai ta tsinke a bayansa ta bi Dajjal. Idan kuma ta bi shi kenan har abada an rabu da su. Dan adam duk ƙoƙarin da zai yi kulla iyalansa a gida sai yayi, sai zo samu gidan amma balle. Me dalili? Saboda daman ba a samu tarbiyyar imani ba. Kiyaye za a yi Dajjal ba zai ɗauki mata ba? Gidajen mu ba abun da ake yi sai kallon ɗan Ibro, ɗan Dugaji, waye, ɗan Cokiroki ne ko waye, yara ciroki. Ba abun da yara suka iya a duniya sai wannan sunaye din. Yaro ba zai baka sunayen sahabbai 10 ba, ba zai iya baka al'asharatul mubashshiruna bil janna biyar ba, amma duk mawakan nan ya san su. Idan kace ƙasar kaza dan Ibro ya fito, sai ce bai fito ba. In ma kai kuskure kace dan Dugaji ya bayyana kaza, sai ce a kare ne bai fito ba. Kai sai yake ga maka ya san wannan magana ta da ifiya ce. Maimakon mu musu tarbiyyar da za a ce wane ya je Badar, ka ce yaro ya ce a bai je Badar ba. Ya je Uhud, ya je Uhud, ai shi yayi kaza Uhud, ga kuma hadisi kaza kansa. To babu wannan. Wannan kasir kawai su ake kallo. Mata su ne gawar farko. In ina da uwa, kana da uwa, ina da ya, kana da ya, ina da mata, kana da mata, kowa sai tambayi kayan sa wata tarbiyya wa iyalansa. Mata wani irin rayuwa suke kayi a rayuwar duniya? Me suke ƙoƙarin yi? Wannan al'amari ne wanda yake labudda minhu. Ba zai yi wai sai ya zo a ce za a kama gida a kulle an tsira ba. A'a, wa aktsaru man yatba'uhu an-nisa. Hadisi ya ce mafiya yawan masu bin sa mata ne. Dalili kuma, ko a yau jama'a da suka fi kowa son kallo su ne mata. Bayan nan kuma asar ya ƙara cewa da yara, saboda sun fi kowa son me? Son kallo. Mace ita abin kallo ba mata kaɗan, ko me kace ta kalla za ta kalla. Haka kuma yara. Na taba zuwa wata anguwa na ga yara tsallaken kwari an taru haka ana ta kallo can tsallaken kwari. Ni har na dan firgita ko wani abu ne mai muni yake faruwa. Yaran sun kai akalla guda 50. In yanki da su ne yake faruwa, suka ce wani mutum ne yake kashi a can ake kallon sa. Jama'a fa yara sun kai 50, wani ke kashi, duk taruwar da aka cika da kashi ake. San da ya gama ya tashi da ya miƙe sai gashi shi yake kallo. Da ya sun da kai sai shiga wani lungu ya wuce. Haba jama'a, wannan ba shine yaran mu a yau, shine yaran da muke da su yau. Idan kana kashi za su iya yin kallo, kuma abin kallo bai kankanta. Duk sai da manja idan ya tsaya a wuri za a kewaye shi ana kallon manja. To gawar farko cikin wannan al'umma su ne mata da yara. Mata saboda sabon Allah su yayi yawa, kalla kalla suke da yawa, dakunan su duk an cika da hotuna, ana koran mala'ikun rahama a cikin daki da gidajen, ba abin da ake kallo sai wannan kaset din. Baya ga wannan kuma ga su hadisi ya bayyana a Bukhari, annabin Allah ya ce ya masharan nisa tasaddaqna fa inni ra'aytu akthara kunna ahlan nar. Ya ku taron mata, ku yi sadaka, na ga mafiya yawan kwacin wanda suke. Suka ce mai dalili? Yace takfurna la'ana Wa takfurna al-ashira. Kuna yawaita zagi. Mace dan da ta yi ba ce masa shege, kuma ɗanta yana cikin ta. Ta san ko ba shege ba ne. Kuna kuma kafircewa zaman tare. Mai dalili? Duk abin da kake mace na alkhairi, rana ɗayan ka garga sai da ce rabon da kamun ɗinki tun ɗinkin layyan nan baka sake yi ba. To wannan kai yara kuma shine irin lalacewan tarbiyya da muka ambata. To da ba zai zo ba sai an waye gari yara ba sa jin maganar iyaye, kamar yadda muka kira hadisi na baya, an talidal amatu rabbataha. So idan ko wannan ya faru, dan da bai jin maganar ubansa, ko an ce je islamiyya ba zai je ba, sai je filin ƙwallo. Da haka shi kenan da ya ɗauke shi. Baya da wannan kuma, a cikin jama'a, hatta maza, kada ka ɗauka wai mun kuɓuta, zai ɗauki jama'a. Ga duk mutumin da bai kare kansa da abin da za mu kira da ikon Allah a ƙarshen littafi ba, ko kuma a ƙarshen wannan nasiha da muke magana, da ikon Allah idan Dajjal ya shi babu kokonto ya zama gawa. Allah ya kare mu daga wannan. Wajibi ne mu shiri matuƙa da gaske. Sai kuma suratul shakhsiyya la hakikanin siffar Dajjal. Kowane abu da irin siffarsa. Masalan yanzu dan adam, idan zan siffata Malam Dawud masalan, zan ce mutum ne da yake mai duhu kuma kakkarfa, haka ne, mai kuma tsawo, mai kuma gemu da kuma furfura a cikin gemu ɗin. In na ƙara gaban ce gidansa na arewa da masallacin nan, haka ne? Idan na zo ko ban san shi ba na kira wannan, za a sami kai ni gidansa? To ashe kowane abu yana da siffa tasa. Hatta annabin Allah yana da siffa a matsayinsa na mutum. Mutum ne wanda ba mai tsawo sosai ba, ba mai gajarta sosai ba, ba mai kauri sosai ba, ba kuma mai siraranta sosai ba. Baya da nan mutum ne mai fara'a, gemunsa ya sauka ƙasa haka, wato irin yadda za a ce har yana kawo kusa da wajen cibiya tarin gashin gemunsa. A nan bayansa kuma iya da ainihin bajin annabta kyakkyawa haka. Sahabbai suka ce mun gani bajin annabta ne. Ko da ka zo a matsayin wani ya zo a matsayin annabi dan 419, bai da wannan original baji din. So duk inda na kira wannan, da ikon Allah za ka gane ai shi yake nufi. So kowane abu akwai yadda ake describing ɗinsa a iya gane shi. Na'am. So haka Dajjal iya da siffa, sai mu san menene siffarsa. Idan ya zo sai mu gane shin wannan siffa za ta tabbata ko yaya. Na farko, mushabbahun bihi. Hadisi ya zo cikin Sahih Muslim. Na kira shi da mushabbahun bihi ne saboda ga ɗaliban ilimi mun san akwai mushabbahun bihi a zata tashbih wa wajhu shabah ko. So haka mushabbahun bihi shine abin da ake kama da shi. Hadisin Sahih Muslim, annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce innahu shabun, shi Dajjal matashi ne na farko. In an ce samarta a musulunci shine shekara 15 zuwa 40 ko wani abu mai kama da haka. Shekara 15 ana ɗaukan ainihin lower limit ne, saboda hadisi na Imam al-Bukhari rahimahullah, hadisin bin Umar radiyallahu an, lokacin da aka yi tahjirin sa lokacin zuwa yaki, yana shekara 14, ya kai 15 sai ya je shi. Ana ɗaukan shekara 40 saboda maganar da Allah ya ce wa sainal insana biwalidai hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idza balagha ashuddahu wa balaga 40 sana. Gaba shekara 30 zuwa 33 shine cikan ƙarfi, amma har zuwa shekara 40 wannan cikin samarta ne. Daga 40 sai a riƙa gangarawa. Rayuwar dan adam zango uku ne. Allahu alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa Shayba yakhluqu ma yasha. Nan rauni ne, raunin yarinta, sai kuma ƙarfi na samarta, sai kuma raunin tsufa da furfura. Daga nan an gangara sai zuwa kiyama. Abin da yake economics ke cewa law of diminishing return kenan. Rayuwa tana haurawa haka, tana haurawa, in ta zo tsakiya sai ta tafi haka, sai ta gangara. Abin da yan chemistry ke cewa wai activation complex, sai an je ƙololuwan ƙarfi sai kuma a gangara. Suraka bi ma'ana kenan yana bayyanuwa tsakanin shekara 15 zuwa 40. Mafhum? Tayyib. Qatatun, gashinsa yana nan naɗa, zai zo muku ne nan naɗaɗɗen gashi ne. Siffa ta biyu kenan. Gashinsa ba miƙaƙƙen gashi ne irin nawa haka ba, gashinsa ya nannaɗe. Ina fata an gane, bai miƙe irin nawa nan da kuke kallo a miƙe ba, da ikon Allah ya nannaɗe, shine siffa na biyu. Na uku, ainihu tafiya, idansa kuma shanyayye ne. Shanyayye ido, malamai sun yi magana biyu a nan wurin. Ɗaya hadisi da za mu ƙara bayani akai a gaba, ko kuma bari mu ƙara gaban tukunna. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka anni ushabbihu bi Abdul Uzza, ni ina ga yana kama da Abdul Uzza, shine mushabbahun bihi. Siffa ta huɗu kenan. Na farko matashi, na biyu mai naɗaɗɗen gashi, na uku idansa ya shanye, na huɗu yana kama da Abdul Uzza. To babbar magana nan wurin ne kai ba mu ga Abdul Uzza ba.
Ba bidiyo cassette nasa kuma balle mu kalla, ba kuma hotonsa balle a gani. Waye Abdul Uzza? Wani mutum ne da ya zo a jahiliya, da yake da sahabbai yake magana, komai idan ana kwatance an fi gane shi. Shi yasa Qur'ani da kansa yana ne kwatance da misali, in ana misali ana gane komai. Ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la. Duba irin wannan masal ladina ga sunan da yawa, misalai da yawa. In Allah ya buga sai ya ce wa tilkal amsal nadribuha lin nas wa ma ya'kiluha illa al alimun. So misali ke bayyanar da abu komai. In ana fitar da misali sai ya ce yana kama da Abdul Uzza, don sahabbai su gane sun san waye Abdul Uzza. Ya gaya musu mai dalili duk wannan wa'azin da yake musu akan Dajjal. Kana ga idan bai shafi jama'ar da suka rayu a wannan zamanin ba za musu wa'azi a kai? La. Har gaya musu siffa yake, kun san Abdul Uzza wannan mutum da aka yi jahiliya da shi, to sun yi kama da Dajjal. Ko yanzu ka ɗauki mutum sai ga yayi kama da wani. Yanzu masalan zan yi misali, ban san sunan bawan Allah nan ba, Malam Salihu. Kullum na gan shi yana mun kama da Ahmad Sani Yariman Bakura. Akwai mai gaskiya yana kan haka? Haka ne? Jazakumullahu khairan. To kowane mutum akwai irin kama da ake iya gani a gane da shi. Yawwa. Amma dai na kira ne saboda wancan na fatan alkhairi. In wani ya kama da Bush, ai ba zan ce na kama da Bush gogo. Sai kuma siffarsa ta gaba, bayan mun kira guda huɗu, na biyar hadisi ya zo a Bukhari, hadisi na 1131. Annabin Allah ya ce ma min nabiyin, babu wani annabi, illa wa qad anzara ummatahu, face wal umma gargaɗi akan wannan al'awar mai ido ɗaya. To a nan sai mu tsaya, siffa da muke magana kan ɗazu kenan da muka ce idonsa ya shanye. Hadisin Muslim ya ce idonsa shanyayye ne, Imam Bukhari rahimahullah hadisin ya ce idonsa ɗaya. Malamai suka ce a nan wurin to akwai magana, za mu rajjaha riwayar Bukhari ne akan Muslim ko kuma za mu jam'u bainahuma ko tawakkul za ya kai? Saboda maratib na hadisi ingantacce iya da martaba guda bakwai. Martaban farko mattafaqa alaihi al-Bukhari wa Muslim rahmatullahi alaihima. Na biyu man farada bihi al-Bukhari rahmatullahi alaihi. Na uku man farada bihi Muslim rahmatullahi alaihi. Na huɗu man ma kana ala shart al-Bukhari wa Muslim rahmatullahi alaihima. Na biyar ma kana ala shart al-Bukhari rahmatullahi alaihi. Na shida ma kana ala shart Muslim rahmatullahi alaihi. Na bakwai ma saha inda ghairihi ma kabir Hibban wa Ibn Majah wa Tirmidhi rahmatullahi alaihim. Wannan su ne maratib guda bakwai na hadisi ingantacce. To a ka'ida na ɗaya yafi na biyu, na biyu yafi na uku, na uku yafi na huɗu, na huɗu yafi na biyar, na biyar yafi na shida, na shida yafi na bakwai. A ka'ida idan aka samu takafa'ul adilla, wato fito na fito na nassosi, ko kuma at-ta'arud bainal adilla, fito na fito tsakanin nassosi, matakin farko sai a jam'u bainahuma, a hada tsakanin su a aiki da su. Wanda suka hada tsakani matakai huɗu ne: jam'u bainahuma ko kuma an-nasku, raf'u hukmi shar'i bi dalil shar'i mutaakhiran ku. Na uku kuma shine ayi me at-tarjih, a duba isnadin da yafi kowanne ƙarfi. Na huɗu kuma ayi at-tawaqquf, ba za a aiki da kowanne ba sai an samu mafita da ɗaya daga cikin guda ukun farko. Mafhum? Tayyib. So a nan wurin idan ka ɗauki wannan, malaman farko suka ce hadisin Muslim ya ce idan su shanyayye ne, na Bukhari ya ce ido ɗaya. Da suka zo jam'u baina kuma sai suka ce idonsa ɗaya, sai ka ɗauka iya da ido ɗaya kamar yadda na Bukhari ya ce a'a wal idonsa ɗaya, idon kuma sai ya ce na dama ne a rufe haka. Wanne yake kallon kenan? Na hagu. To na hagun sai na Muslim yake cewa me shi wannan idon tsafiya ɗan shanyayyen ido ne. Suka ce to zaka samu idon shi kuma na hagun ma bai da kyau, ko fata ta dan sauko ko akwai yana yana a cikin sa. Sai zama kenan an yi jam'u baina kuma, saboda aljamu aula min at-tarjih. Idan za mu iya jam'i tsakanin hadisai biyu shi fi inganci da mu tarjihi akan ɗaya, saboda in mun yi jam'u baina kuma ya ba mu ikon yin aiki da kowanne da ikon Allah. Mafhum? Tayyib. So haka idan sa ɗaya bai kallo, ɗaya ne ke gani, ɗayan ma da ke gani akwai matsala da ikon Allah tare da shi, shine jam'u baina kuma. Wasu kuma suka yi tarjihi, suka ce kawai idan sa ɗaya ne yake gani, na dama baya gani, na hagu ke kallo. So wallahu ta'ala alam bisawab. Na biyar kenan. Na shida kazzabun, maƙaryaci ne, shine siffa ta biyar. Maƙaryaci ne, duk inda maƙaryaci ya kai ya kai Dajjal. Me ya ƙaryar da yake yi? Na farko uwa uba sai ce shi Allah ne. Shi Allah ne? Don haka dole a ce ba a ce kadibun ba, sai aka ce kazzabun ala wazani fa'alun. Siga na fa'alun aqwa fiye da siga na fa'ilun. Kazzabun zabyagen makaryaci ne. Ka duba ainihin mizan da aka yake da shi ala wazani fa'al, babban makaryaci. Na farko ya ce shi Allah ne, ba ƙaryar da a duniya ta ce kai wa Allah ƙarya. To a nan ba wai Allah kaɗai kai ƙarya ba, kama ce kai ne Allah din.
So wannan kenan. Bayan nan abin da yake yi duka 419 ne. Abin da yake hakkan 419 ne, ba wai mu'jiza ko karama ba ne. In kana sanin 419, wato ciwa-ciwa da yin kuyala, rudarwa, to wannan kawai shine abin da yake yi. Sai annabin Allah yake cewa illa innahu a'war, sai dai ku mai da hankali fa, idan sa ɗaya ne. Wa inna rabbakum azza wa jalla laysa bi a'war. Lalle Allah ku ba idan sa ɗaya ba ne, Allah ba ido ɗaya yake da shi ba. Allah ya tabbata iya da ido, saboda ya ce tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufur, na gudana akan idan mun ji Allah. In an ce Allah na da ido a gida suna ka ce eh, yana da ido, me dalili? Tajri bi a'yunina. Idan Allah irin na mutum ne? A me dalili? Ya ce laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ya idan Allah yake? Wallahu alam, ban taba gani ba. Shikenan, zauna lafiya. Na'am. Baya da haka, daga cikin siffofinsa na bakwai, hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisi na 2937. Annabin Allah ya ce kutiba ala wajhihi ka fa ra, an rubuta kan fiskar sanan kafun da fa da ra, kafirun, kafara, haka aka rubuta akan fiskarsa. Daga cikin kasawar Dajjal akwai wannan kafiri a nan ɗinsa a goshe, kowa zai gani, amma duk yadda ya a duniya bai sai goge ba. Wannan ke bayyana maka bai da mu'jiza, bai da karama. An ba mu adireshin ɗinsa, zai zo da address gashi na wanda an ka masa wasiƙa direct za a kai masa, kamar namban sa na handset aka baka kawai, ga ka ga fa ga ra, daga ka ga kafara to Dajjal ka gani. Inda shi Allah ne sai ya goge wannan. Idan Allah baka ikon ganin sa, in ma ka tsaya din sai ka ce to goge mun gani. Ba zai iya goge ba da ikon Allah, duk yadda ya wannan abin na rubuta fiskar sa. Eh, ka ce a ruwa ruwa sako, to goge wannan kafara fiskar taka. Kawai abin da ake nema yaƙin da ikon Allah aka wannan an gama da Dajjal. Wannan su ne siffofinsa na shakhsiyya wanda za a iya ganin su a gane. Na farko mun ce me? Matashi. Na biyu mai naɗaɗɗen gashi. Na uku mai shanyayyen ido. Na huɗu yana kama da Abdul Uzza. Na biyar makaryaci ne. Na shida an rubuta kafara a fiskarsa. Na bakwai kuma idonsa ɗayan ma akwai matsala tare da shi. Wannan su ne siffofi guda bakwai shaksiya na Dajjal da ikon Allah. Mafhum? Tayyib. Sai kuma na shida, lubuthuhu fil ardi wa amakin lati yadkhulu, zaman da zai a bayan ƙasa a nan duniya da muke cikinta da kuma wuraren da da ikon Allah zai shiga. Na farko, hadisi ya tabbata daga Nawas bin Sam'an radiyallahu an, hadisi na Imam Muslim rahimahullah. Wannan hadisi ya zo cikin Aljami as-Sahih na Imam Al-Bukhari rahimahullah. Wani ɓangare da ke tabbatar da wannan magana irin sa kenan. Shi sahabbai sai tambayar manzon Allah, kunna ya Rasulullah, ya manzon Allah, wa ma lubuthu fil ardi, menene zaman Dajjal a bayan ƙasa, wani duration zai zauna, zai shekara 1000 ne? Kale ya ce 40 yawman, zai kwana 40 ne. Kwanansa 40 ne a duniya. Yawmun kasanatin, kwanan farko iya daidai da shekara, iya daidai da kwana 350 da yan kai zuwa 360, kwanansa da a duniya kenan. Wa yawmun ka shaharin, kwanansa na biyu iya daidai da wata guda, kwana 29 ko me ko 30. Wa yawmun ka jumu'atin, kwana nawa kuma iya daidai da sati. Wa sa'iru ayyamihi ka ayyamikum, sauran kwanakinsa 37 iya daidai da kwanakinku na duniya. Sai ka ɗauki misali masalan ga kwana 350 can shekara, ga kwana 30 masalan a nan wurin, ya zama nawa? 360 ga 30, 350 ga 30, 380, ga kwana bakwai nawa? 387, ga kuma 37 ya zama nawa? 400 da nawa? To 400 da yan kayi. 400 da yan kai su ne hakikanin kwanakin da zai irin na duniya. Amma na idan ya zo Allah zai canja al'amarin. Kwanansa na farko sai an yi kamar shekara guda, kwana 350 da yan kai ko wani mai kama da haka, rana ba ta faɗi ba, ana cikin wuni ɗaya, wuni da dare haka za a yi a cikin wannan lokacin. Sahabbai hankalinsu ya tashi, suka ce annabin Allah, ka ga ladabin sahabbai, damuwar su annabin Allah idan ya zo a wannan wuni ne kama da shekara din, ya za a yi ayi sallah? Sallan kwana ya ta ishe mu? Annabin Allah ya ce bata isa ba. Wanda gaje wuni ne ƙwaya ɗaya, dukkanin sa kawai da kasan wuni ƙwaya ɗaya ne, rana an yi wuni ɗaya an yi dare ɗaya, to mana iya dare da shekara guda. Sallan kwana ɗaya sai annabin Allah ya ce bai isa ba, ku riƙa kaddarawa, kuna kirdadon lokaci kuna yin sallah, sai mun yi sallan shekara a wannan lokacin.
Da wannan Qadi Iyad, Allah ya masa rahama, yake cewa idan da su malamai aka ba wa dama su yi ijtihadi, ya ce da sai mu ce sallan kwana ɗaya ya isa, saboda dama mun san ana samun longer night da shorter night, longer day da shorter night, ko kuma shorter night da longer day. So ana samun bambancin wannan tsakani. Sai ce da aka canji na ainihin time da ke aukuwa, sai mu iya ɗaukan cewa sallan kwana ɗaya ya isa. Sai ce to amma na tunda annabin Allah ce bai isa ba, ya mu da ta cewa don haka dole a wannan hali za a yi kwana ɗaya mana za a yi sallan shekara cikin wannan kwana ɗaya. Ya yi azumin watan Ramadana, jama'a? Muna cikin wuni mai kwana ɗaya. Wannan ba musiba ce ga al'umma? Ka saba kai awa 12 a waje, koma gida ka kulle. Ka zo wani wuni da kai akalla kwana 150 rana ba da faɗi ba. Kuma a hakan sai kun ci gaba da kalkulation, kuna yin salloli. Za ku riƙa kaddarawa kai ana yin sallah yadda aka saba. Za a yi sallan shekara. Baya da haka sai ya ci gaba da bayyana musu a cikin wannan. Suka ce yayi gaggawansa yake, abin da zai kwana 40 ya zai gama duniya? Ai ya dace tunda zai shiga zai yawo a duniya, ana tunanin ya samu irin shekara 100 yayi yawo. Sai annabin Allah ya ce gaggawansa a bayan ƙasa yadda ka san iska ke kada ruwa yake da gaggawa. Za ka iya jin sa matsalan yanzu a nan garin Bauchi, yanzu bayan minti 3 sai ka ji shi gashi can a cikin ainihin ƙasar Isra'ila. Bayan minti 2 sai ka ji ai ya bar Isra'ila ya shiga cikin wata ƙasa can ɓangaren Lebanon. Daga can ya fita kuma sai ka ji labarin sa can gashi a Philippines can. Yadda ka san iska ke yawo haka yake yawo. Ya jama'a, mun san tafiyan aljanu da suke da gaggawa. A cikin da suke wannan tafiya? A cikin iska suke wannan tafiya da. To ka duba fa yadda aljani yake. Duk da dai maganganun su akwai karerai da yawa, amma na duk wanda ya taba yin magana da aljani, ko da a babin ruqiya ko nawa mai kama da haka, zai tabbatar maka babu kokonto a cikin masu gaskiyar su abubuwa dama tabbatar da suna da gaggawa. To haka zai kadawa, yanzu zaka ji shi nan sai ka ji shi a can wurin, zai zaga duniya ga baki ɗaya.